والصلاة والسلام على رسول الله.
To kai da baka hada ba. A'a. To me kake yi?
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وعنه رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم كان ينزل بذي الحليفة حين يعتمر، وفي حجته حين حج تحت سمرة.
لا جن ذاك تاشي. وحدث عبد الله رضي الله عنه أن النبي صلى حيث المسجد الصغير.
نعم. وحدث عبد الله رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم صلى حيث المسجد الصغير الذي دون المسجد الذي بشرف الروحاء، وكان عبد الله يعلم المكان الذي فيه صلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم، يقول: ثم عن يمينك حين تقوم في المسجد تسلي، وذلك المسجد على حافة الطريق اليمنى، وأنت ذاهب إلى مكة، بينه وبين المسجد الأكبر رمية بحجر أو نحو ذلك. وكان عبد الله رضي الله عنه يصلي إلى العرق الذي عند منصرف الروحاء. الحديث.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Usman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Asabar, daren Lahadi. A yau muna 12 ga watan Safar, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama 1446, wanda kuma yake daidai da 17 ga watan 8 shekarar miladiya ta 2024. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu cikin wannan littafi mai suna at-tajrid as-sarih li ahadith al-jami' as-sahih, wallafar al-imam al-hafiz Abu al-Abbas Ahmad ibn Abd al-Latif az-Zabidi rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasin mu na 240 ko? Kuma ba mu gushe ba muna kan hadisin Abdullahi dan Umar, wanda a cikinsa yake bayanin wurare daban-daban da ya ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya sauka a yayin tafiyarsa daga Madina zuwa Makka domin umara ko domin hajji, da kuma lokacin dawowarsa, inda ya yi masauki ya da zango, ya yi sallah a waɗannan wurare. Abdullahi ɗan Umar yana bibiyar waɗannan wurare kuma yana bayanin su dalla-dalla, daki-daki, wanda yake nuna maka yadda ya ɗauki abin da muhimmanci ƙwarai da gaske. Babu wani sahabi daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya yi bayanai irin waɗannan. Saboda haka wannan hadisi Imam al-Bukhari ya kawo shi inda yake magana akan wuraren da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah a cikinsu. Hadisin da muke karantawa hadisin Uqba ibn Nafi' ne, wanda ya ji daga Nafi' Maula Abdullah Ibn Umar, Musa ibn Uqba afwan. Hadisin da muke karanta hadisin Musa ibn Uqba ne, wanda ya ji shi daga Nafi', shi kuma daga Abdullah dan Umar. Waɗannan hadisai ne guda tara, amma Imam al-Bukhari ya kawo su a cikin siyaki ɗaya, ya haɗe suri guda.
Hassan ibn Sufyan a musnad ɗinsa ya kawo su daban-daban, kowanne ya kawo masa isnadinsa daban. Imam Muslim kuma ya rawaito na ƙarshe daga cikin hadisan da za mu karanta guda tara ɗin nan, na ƙarshe shine kawai wanda Imam Muslim ya fitar a cikin littafinsa. Ya ce wa haddatha Abdullah radiyallahu anhu, Abdullahi ɗan Umar ya ƙara ba da hadisi wanda yake faɗar wannan shine Nafi. Yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama salla haythu almasjid as-saghir, annabi sallallahu alaihi wasallama yayi salla nan wajen masallacin nan ƙarami, allazi duna almasjid allazi bi sharaf ar-rawha, masallacin da yake kafin a isa masallacin da yake wannan wurin da ake kira sharafin rauha. وقد كان عبد الله يعلم المكان الذي كان صلى فيه النبي صلى الله عليه وسلم. كما حقيقة عبد الله بن عمر yana sane da wurin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah a gurin. Yaqulu Abdullahi dan Umar yana cewa thumma an yaminika hina taqumu fil masjid tusalli. Sannan to ka rufe ka kashe kenan ko? Sannan daga damanka yayin da ka tsaya a masallaci kana sallah, wa dhaka almasjidu ala hafati at-tariq al-yumna, shi kuma wannan masallacin yana kan hanya, wato yana kan gefen dama, gefen hanya na dama. Wa anta dhahibun ila Makka, lokacin da kake tafiya zuwa Makka. Bainahu wa bainal masjid al-akbar ramyatun bi hajarin, tsakaninsa da babban masallaci tazarar nisan jifa da dutse ne, au nahwu zalika, ko kwatankwacin haka. Wato Nafi yana ba da labarin Abdullahi dan Umar yana ci gaba da ba da labarin cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi sallah a wani masallaci ɗan ƙarami. A wajen da ya yi sallah akwai babban masallaci akwai ƙarami. Babban shine a wani wuri da ake kira Sharafin Rauha ko kuma Ar-Rauha. Ar-Rauha wata 'yar ƙaramar alƙarya ce kamar yadda muka yi bayani a baya, tsakaninta da Madina tafiyar wato mil 36 ne, wato kilomita 75, kamar yadda Imam Muslim ya kawo a ruwayarsa. To yake cewa a waɗannan masallatai guda biyu Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi sallah a wurin da ƙaramin masallacin yake ba a wurin da babban masallacin yake ba, wanda shi ƙaramin masallacin yana dama da babban masallacin, kuma tsakanin masallatan guda biyu da babban da ƙaramin tazararsa bai fi ka ɗau dutse ka jefa iya ƙarfin jifanka inda dutsen zai sauka ba. Sannan ya ci gaba da cewa wa kana Abdullahi ibn Umar yusalli ila al-irq alladhi inda munsaraf ar-rawha. Haka nan Annabi sa Abdullahi dan Umar ya kasance yana sallah zuwa ga wani dutse ɗan ƙanƙani, shine al-irq al-jabal as-saghir, kamar yadda al-Khattabi ya ambata a cikin littafin sa Alamul Hadith, alladhi inda munsaraf ar-rawha, wanda yake daidai da wani guri da ake kira munsarafin rauha. Ar-rauha suna alƙarya ce, ƙarshen alƙaryar, ƙarshenta shine gurin da ake cewa munsarafin rauha, yani akhiruha, ƙarshen ita wannan alƙarya ar-rauha, shi wannan ƙarshen nata shi ake kira munsarafin rauha, munsarafin rauha, akhirur rauha. وذلك العرق الانتهاء طرفه على حافة الطريق. Shi kuma wannan dutsen yana tikewa, ƙarshensa yana tikewa akan bakin hanya ne. Akwai dutse ƙarami, dutsen kuma yana tikewa akan gaɓar hanya.
Dun al-masjid alladhi bainahu wa bain al-munsarafi, wanda yana ga kafin ka kai masallacin da ke tsakaninsa da tsakanin munsarafin Rauha, wato wannan ƙarshen wannan gari. Wa anta zahibun ila Makka, lokacin da kake tafiya Makka. Wa qad ibtuniya thamma masjidun, an gina masallaci a wurin. Wato lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tsayawa wurin yayi sallah, Abdullahi dan Umar shi ma ya tsaya a wurin yayi sallah, ba masallaci. Daga baya aka yi masallaci. Falam yakun Abdullahi Ibn Umar yusalli fi dhalika almasjid. Akwai masallaci ginanne, amma Abdullahi dan Umar ba a wannan masallacin yake yin sallar ba, saboda ba daidai wannan masallacin ba ne gurin da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya yayi sallar. Saboda haka yana barin masallacin sai yayi sallah a daidai wannan dutsen, wannan ɗan ƙaramin dutsen. Falam yakun Abdullahi Ibn Umar yusalli fi dhalika almasjid. Abdullahi Ibn Umar bai kasance ba yana sallah a wannan masallacin. Kana yatrukuhu an yasarihi wa wara'ahu, yana barin sa a hannunsa na dama a kuma bayansa, ya wuce shi sannan yana daman yana hagunsa. Wa yusalli amamahu, yayi sallah a can gabansa. Ila al-irqi nafsihi, yana fuskantar wannan ƙaramin dutsen kansa. Wa kana Abdullahi yaruhu min ar-Rauha, Abdullahi yakan bar shi wannan gari Rauha, yakan baro shi kafin ya iso nan. Fala yusalli adh-dhuhra hatta ya'ti dhalika al-makan, amma baya sallatar azhar sai ya zo daidai wannan wurin. Fa yusalli fihi adh-dhuhr, sai ya sallaci azhar a wurin. Wannan lokacin da yake tafiya kenan. Wa idza aqbala min Makka, idan kuma daga Makka ya dawo, fa in marra bihi qabla as-subhi bi sa'atin, in ya wuce ta wannan wurin, ya iso wannan wurin kafin asuba da sa'a ɗaya, aw min akhir as-sahari, ko a ƙarshen dare, wato a lokacin da bai kai sa'a ɗaya ba, an rasa, to sai ya zauna ya ɗan huta a wurin, ya ɗan yi rurrumi a wurin, hatta yusalli biha as-subh, har ya samu yayi sallar asuba a wannan wuri. To wannan masallacin da yake nan shi ake kira Masjidu Munsarafin Rauha. Akwai dutse a daidai wannan a ƙarshen ita wannan alƙarya ta Ar-Rauha. Idan ya zo daidai wannan wurin sai ya tsaya ya sallar asuba. Inda zai ƙaraso gurin kafin asuba, to zai tsaya ya huta har sai asuba ta yi, sannan ya tsaya ya sallah a wurin. Bambanci tsakanin qabla subhi bi sa'a da kuma abin da kuma akhir sahar. Qabla subhi bi sa'a, kafin asuba da sa'a ɗaya, ko kuma akhir sahari, wato ƙasa da sa'a ɗaya, ƙarshen asuba ɗin kenan. A nan Abdullahi ɗan Umar bai fito ƙarara ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi sallah a wurin ba. Hadisin annabi bai ce ya ga Annabi ya yi sallah a wurin ba. Mun dai ji cewa gashi yadda yake yi, amma bai fi kaito cewa Annabi ya yi sallah a daidai wurin ba. Sai dai yadda aka ga ya nace wajen yin sallah a gurin idan ya zo tafiya da lokacin da yake dawowa, da yadda ma yake jira har ya yi bacci har sai asuba ta yi masa a wurin, maimakon ya wuce ya ƙarasa ya shiga Madina, zai tsaya har sai asuba ta yi masa a gurin, sannan ya samu ya yi sallah, wanda yake nuna cewa yana yin haka ne don koyi da abin da ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Wato yadda muka ga ya nace wajen tafiya da wajen dawowa, baya wuce gurin sai ya tsaya ya yi sallah, alama ce da take nuna cewa yana yi ne domin koyi da abin da ya ga manzo sallallahu alaihi wasallam, ko da kuwa bai furta cewa haka ya gani ba. Wa haddatha Abdullahi radiyallahu anhu, haka nan Abdullahi dan Umar ya ba da, ya ci gaba da ba da, ya ba da hadisi har ila yau cewa annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama kana yanzilu tahta sarhatin dakhma. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana sauka ƙarƙashin wata bishiya, wannan kuma wani wurin ne daban. Yana sauka ƙarƙashin wata babbar bishiya. Sarha ita ce shajara, sarha ita ce shajara, ana mata jam'i da sarh. To a wajen wata bishiya babba mai tsawo, tana da tsawo, shi yasa aka sifanta ta da dakhma. Dunar ruwaisa, Kafin a isa Arruwaisa. Arruwaisa shi ma sunan alƙarya ce, wato kusa da wata alƙarya da ake kira Arruwaisa. Ta ma alƙarya ce tsakanin Makka da Madina, ce a tsakaninta da Madina farsahi 17, wato kimanin mil 51. Tsakaninta da Madina tafiyar kimanin mil 51 ne. To kaga wannan wani wuri ne daban, ba shi ne wancan gurin Sharafin Rauha ba. An yamini tariq, wanda yake dama, wato a damar hanya, wa wujaha tariq, sannan kuma yana gab da hanya, yana fuskantar ita kanta hanyar. Fi makanin bathin sahlin, a wani guri wanda yake mai yalwa. Bathin ay munbasitin basit ko munbasit muttasi, sannan sahlin wanda ƙasarsa take da laushi, wanda ƙasarsa take da laushi. Al'ardu sahal ko sahla ita ce al'ardu layyina, ƙasar da take da laushi. Saboda haka a wani wuri ne akan hanya kafin a ƙarasa wata alƙarya a nan mai suna Arruwaisa, a nan ma bakin hanya Annabi sallallahu alaihi wasallama wato yakan sauka a ƙarƙashin wata babbar bishiya da take wajen. Hatta yufdiya min akamatin duna baridin ruwaisati bi milayn. Hatta yufdiya ay hatta yakhruja, har Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito daga akama. Akama shine wato wani tsauni ko tudun ƙasa wanda kafin a kai baridin ruwaisa. Baridin ruwaisa shine wajen masaukin wato ɗan aiki, manzo da za a aiko, akwai inda yake tsayawa a je a karɓi aiken, ko a nan ne ake karɓar aiken. To wannan ƙauye na a wannan alƙarya ta Ruwaisa akwai gurin da ake masauki ne na ɗan aiki. To kafin a ƙarasa wannan masaukin da kwatankwacin mil 2, wa qadin kasara a'laha, ita wannan bishiyar babba da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sauka a ƙarƙashinta ta karyo daga sama, ta karyo daga sama. Fansana fi jawfiha, saboda haka ta shiga, wato ta karyo ta shige cikinta. Wa hiya qa'imatun ala saqin, amma tana tsaye akan tushiyarta, tunda tana da tsawo sai ta karye, da ta karye sai ta yiwo ƙasa, amma kuma tana tsaye akan tushenta. Wa fi saqiha kusubun kathira, a kuma ƙarƙashin tushiyarta, wato a ƙasanta akwai yashi, tudun yashi mai yawa, akwai tudun yashi mai yawa. Wato wannan sifa duk yana baka, wato yana nuna maka cewa Abdullahi dan Umar ya kiyaye gurin, ya laƙanci gurin sosai. Saboda haka yake ba da as-sifatu daqiqa, yake ba da sifofi waɗanda idan ba wanda ya kiyaye gurin ba, ba zai iya ba da wannan sifa ba. Ibn Rajab yake cewa gurin da wannan bishiya take a yanzu ba a san inda wannan, tun a zamanin sa ma yake cewa ba wanda ya san zai iya cewa yanzu wannan bishiyar ga daidai gurinta. Yake cewa akwai waɗanda suka yi rubutu, akwai wanda ya rubutu akan tarihin Madina bayan shekara 700, shi da kansa yana cewa la yu'rafu fi yawmihi dhaka min hadhihi al-masajid al-madhkura. Waɗannan masallatan da ake ta ambata tun a wancan lokacin ba a san su ba, wato sun riga sun ɓace. Siwa Masjidin Rauha, sai Masjidin Rauha shi kaɗai ne yayi saura, ake kiransa da Masjidul Ghazala, kuma har yanzu yana nan ana kiran shi da wannan sunan Masjidul Ghazala. Amma duk sauran guraren da Abdullahi dan Umar ya sifanta ɗin nan duk sun ɓace, ba wanda zai iya cewa ga gurin ga inda yake. Sannan ci gaba da cewa wa haddatha Abdullahi ibn Umar radiyallahu anhuma. Abdullahi dan Umar ya sake fadar wani hadisi, yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam salla fi tarafi tal'atin min wara'il arji. Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi salla a wato a ƙarshen wani tudu, a gabar wani tudu. Tal'a shine tudun ƙasa. Min wara'il arji, Wato kusa kafin a kai, kafin a ƙarasa wata alƙarya da ake kira al'arj. Ita ma wannan alƙarya ce wacce take tsakanin waccan alƙarya Ruwaisa da muka karanta, tsakaninta da wannan alƙarya mil 13 ne ko 14. Wato kana ita tsakaninta ita da Madina, wato kamar mil 40, abin nan a tsakaninta da Madina kamar mil 48 ne, ita wannan alƙarya al'arj. To a wannan alƙaryar, kafin ka ƙarasa alƙaryar, akwai wani tudun ƙasa wanda tudu ne haka, ƙasa ce wacce take ta taru, amma ruwa ne ke gangarowa ta gurin zuwa ƙasa. Ya ce wa anta zahibun ila hadbatin, lokacin da kai kuma kake saukowa daga wannan tudun kana fuskantar wani abin wani kwazazzabo haka. Hadba ƙasa ce wacce take kamar dutse ne, dutse ne wanda yake guda ɗaya akan a ƙasa, shine ake cewa hadba. Baya zama hadba sai ya zama dutse ne guda ɗaya wanda yake kafe a guri. To in ka baro wannan tudun ƙasa ka nufi shi wannan dutsen wanda yake tsaye a wuri guda, inda zalikal masjidi qabrani, to ana akwai masallaci a wajen masallacin, kuma akwai kaburbura guda biyu ko uku wanda shi ma bai san kaburburan suwaye ba, amma dai akwai kaburbura guda uku a daidai gurin. Ala alquburi radamun min hijarati an yamin at-tariq, akwai wato tilin duwatsu da aka zuba akan kaburburan. To an zuba wata tilin duwatsu don kar su baje, don kar ƙasar ta baje, aka zuba duwatsu akan su waɗannan kaburburan an yamini tariq, wanda suke a dama ga hanya. Inda salimatin tariqi, a wajen wasu itatuwa, a wani wasu duwatsu, akwai wasu duwatsu wanda suke kan hanyar. To daidai waɗannan duwatsun kuma akwai waɗannan kaburbura, su kuma kaburburan su ma an zuba duwatsu a kansu. Salimat su ne sakharat bi kasrin lam, salimat. Sun ce in kuma ka ce salamat bi fathin lam, salamat zai zama bishiyar goruba ce. بين أولئك السلمات كان عبد الله يروح من العرج بعد أن تميل الشمس بالهاجرة فيصلي الظهر في ذلك المسجد. To tsakankanin waɗannan duwar watsu, Abdullahi ɗan Umar ya kasance yana barin al'arj, wannan alƙarya, bayan rana ta karkace lokacin garji, fayusalli zuhra, sai yayi sallah azhar fi zalikal masjidi, a wannan masallacin da yake wannan wurin. To shi ma wannan wani wuri ne daban, shi ma da masallaci a kusa da wata alƙarya da ake kira al'arj. To nan ma ya kasance yana barin alƙaryar ya zo daidai wannan wurin ya yi sallah azhar. Qala Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu, Abdullahi dan Umar ya ci gaba da cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nazala inda sarahatin an yasari tariqi. Wannan ba wani wurin ne daban da shi ma ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sauka a wannan wurin ya yi sallah, shi ma ya riƙi wurin yin sallarsa. Ya ce nazala inda sarahatin, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sauka a wajen wasu abin sarahatin, a wajen wasu itatuwa, bishiyoyi, an yasari tariqi, waɗanda suke gefen abinan gefen hagu na hanya, fi masilin, a wata magudanar ruwa, dona harsha. Harsha shi ma sunan wuri ne, ko kuma sunan wani dutse ne, wani dutse ne wanda yake mararrabar Sham da Madina, wato mahaɗar hanya ce da ta haɗa hanyar Madina da hanyar Sham, wanda duk suka biyo suka taho daga Sham za su zo Madina, to daga nan wannan dutsen, wannan harsha ɗin, daidai wannan dutsen, daga nan suke ɗaukan hanyar zuwa Madina. Saboda haka multaka tariq ne, kusa yake da Juhfa, kusa yake da Juhfa, an san Juhfa can wajen Jidda, a nan wajen wurin yake.
Zalika almasilu lasiqun bi qura'i harsha. Wannan magudanar ta ruwa haɗe take da ƙura. Ƙura ita shine hanyar da take tsakanin duwar watsu, hanyar da take tsakanin duwar watsu na wannan dutse harsha. Akwai hanya da ta fita tsakanin dutse da dutse, ita ce athaniya. Ita ce an ce athaniya, ita ce hanyar da take tsakanin dutse da dutse, take kira thaniyatul wada. Duk da kaji thaniya to tariq ne bainal jabalai, hanya ce tsakanin dutse da dutse. Shi wannan galibi saniya hanya ce ta shiga gari, shi kuma hanya ce normal, wataƙila dutse a cikin gari yake, a samu gurin da za a iya shiga a fita. Amma ita saniya kamar ka ce ƙofar Dawanau, ka ce ƙofar irin wannan ƙofa ta shiga yawa, ko ƙofar mai. Saboda ka ita wannan hanya ce tsakanin Makka da Madina. To wasu kuma sun ce ƙura ɗin dutse ne shi ma. Bainahu wa bainat tariqi qaribun min ghalwa, tsakaninsa da hanya, tazarar da ke tsakaninsa da hanya bai fi wato tazarar harbin mashi abin da kibiya ba. A harba kibiya irya tafiyar da za ta yi, to tazarar ba ta wuce nan ba. Shi yasa ya zo a Musnad na Imam Ahmad, bainahu wa bainat tariqi qaribun min ghalwati sahmin. Ya faɗi tazarar tsakaninsa da abin nan tsakaninsa kamar harbin tazarar harbin kibiya. Wa kana Abdullahi yusalli ila sarhatin hiya aqrabu sarahat ila tariqi. Abdullahi dan Umar ya kasance yana sallah a daidai bishiyar da tafi kusa da hanya. Wa hiya atwaluhunna, ita ce bishiyar kuma da tafi tsawo. A wannan wuri da Abdullahi dan Umar yake kirdanin yin sallah a wurin, saboda ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah, ya sauka daidai wurin yayi sallah. Akwai hadisi a cikin Sahih Muslim, hadisin Abdullahi dan Abbas, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam marra biwadil azraqi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce ta wani wato kwazazzabo, wani rafi da ake kira Wadul Azraq. Sai ya ce ayyu wadin hadha, sai ya tambayi waɗanda yake tare da su ko kuma 'yan garin, wannan wani rafi ne? Sai suka ce hadha Wadil Azraq. Sai ya ce ka anni anzuru ila Musa alaihi salam habitan min ath-thaniya, kamar gashi nan na ga sanda Annabi Musa alaihi salam ya gangaro daga hanyar nan da take tsakanin duwar watsin nan, walahu zu'arun ila Allah bitalbiya, yana daga murya zuwa ga Allah yana talbiya, yana labbaik Allahumma labbaik, wato kamar gashi nan ya ɗauko harama shi ma zai tafi haji. Thumma ata ala thaniyati harsha, wato yana nuna maka an nuna wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa ta wannan wurin Annabi Musa alaihi salam yayi haramarsa ta hajjin da yayi. Kusa hajji tun lokacin Annabi Ibrahim, wa azzin fi nasi bil hajji. To tun lokacin Annabi Ibrahim aka yi shelar zuwa hajji. Saboda ka annaba da yawa sun zo sun yi hajji. To shine aka nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar ga lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya fito ta wannan daidai hanyar, yana ɗaga murya yana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Thumma ata ala thaniyati harsha, sai annabi ya ƙaraso daidai wannan hanyar duwatsun garin Harsha ko wannan dutsen Harsha. Faƙala sai ya ce ayyu thaniyatin hadha, wace hanya ce wannan, wace ƙofa ce wannan? Qalu thaniyatu harsha, sai suka ce wannan ita ce ƙofar da ake kira ƙofar Harsha ko hanyar Harsha. Faqala ka anni anzuru ila Yunus ibn Matta alayhi salam ala naqatin hamra'a jahda.
Kamar gashi nan ina ga Yunus ibn Matta, annabi Yunus alaihi salam, yana haye akan wata taguwa ja wacce take ƙosasshiya ta cika da nama. Alaihi jubbatun min suf, yana sanye da alkyabba ta gashin saƙar gashin tumaki. Khitamu naqatihi khulba, wato linzamin taguwarsa kuma an saƙa shi da ainihin abin nan ɓawon fatar abin nan dabino, ɓawon itacen dabino. An saƙa linzamin taguwarsa da ɓawon itacen dabino. Wa huwa yulabbi, shi ma yana talbiya. Wato shi kuma ta wannan hanyar ya kwararo, tun da daman hanyar duka hanyoyi ne da suke fitowa daga Sham. Ko kun san duka waɗannan annabawa sun shiga suna da alaƙa da annabawan Bani Isra'ila. Ya ce to shi kuma ya ga kamar ga lokacin da annabi Yunus alaihi salam shi kuma ya zo ya yi nashi hajjin ta wannan gurin. Wa yaqulu Abdullahi dan Umar yana cewa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yanzilu fil masil alladhi fi adna marr adh-dhahran, yana sauka a wata magudanar ruwa wadda take kusa da marr adh-dhahran. Marr adh-dhahran shi ma sunan wuri ne wanda wuri ne kusa da Makka, kusa da Makka ana kiran shi da mar limararati miyahiha, an ce saboda ruwan gurin yana da ɗaci. Kuma a nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauka lokacin sulhul Hudaybiyah. To anan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauka a wannan wurin, a wannan magudanar ruwan wadda take kusa da Marr Zahran, qibalil Madinati, wato ta ɓangaren Madina, ɓangaren da za a kama hanyar Madina. Hina yahbitu min as-safrawati, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gangaro daga wasu magudanan ruwa al'audiya, wasu kwazazzabai ko wasu duwar watsu waɗanda suke bayan Marar Zahran ɗin. Da wannan guri ne shi ma wanda yake kusa da, yake tsakaninsa da, yake tsakanin Makka da kuma Usfan, da wani guri da ake kira Usfan. Yanzilu fi batni dhalika al-masil an yasari at-tariq. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sauka a cikin wannan makwararar ruwa wacce take dama ga hanya. Wa anta zahibun ila Makka, a lokacin da kai kake mai tafiya zuwa Makka. Laysa baina manzili Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa baina at-tariq illa ramyatun bi hajar. Tsakanin gurin da Annabi ya sauka sallallahu alaihi wasallama da hanya bai fi tazarar nisan jifa ba, jifa da dutse. To shi ma wannan masallacin ana ce da shi Masjidul Fath, daga baya ake kiransa da wannan suna. Wasu wanda suka yi rubuce-rubuce akan tarihin Madina da ma tarihin Makka suna ambatansa, kamar Taqiyuddin al-Fasi a cikin littafinsa Shifa'ul Gharam bi akhbaril Balad al-Haram, Shifa'ul Gharam bi akhbari Balad al-Haram, a juz'i na farko shafi 355 har zuwa 356 yayi magana akan wannan masallacin da aka gina a gurin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauka. Haka nan Samhudi a cikin Wafa'ul Wafa na 3 shafi 172 shi ma yayi magana akan wannan masallacin. Sannan Abdullahi dan Umar ya ce wa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yanzilu bi zi tuwan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sauka a wani guri da ake kira Zutuwa, waya bitu, ya kwana a gurin hatta yusbihu, har garin Allah ya waye masa. Yusalli subha hina yaqdumu Makka, yana sallar asuba a gurin lokacin da ya taho Makka. Wa musalla Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, wurin sallar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, zalika ala akamatin ghaliza, akan wani tudu ne na ƙasa mai abin nan wanda yake mai yawa.
Laysa fil masjid alladhi buniya thamma, ba a cikin masallacin da aka gina daga baya ba a wurin, walakin asfala min zalika, a ƙasa da wannan wurin masallacin ne, ala akamatin ghaliza, akan wani tudun ƙasa mai yawa. To shi ba wannan wani wurin ne daban da ake kira Zutuwa, wanda yana hanya ce ta shiga Makka, hanya ce ta shiga Makka, amma ta ƙasan Makka, asfali Makka, ba a alaha ba. Kuma wurin wadi ne, kwazazzabo ne, wurin matattarar ruwa ne a nan garin Makka. A yanzu yana cikin unguwanni da yanzu gurin da ya zama unguwanni, shine ake cewa Jarwal. Sun san Makka akwai unguwar da ake cewa Jarwal, akwai Tantabawi, akwai Haratu Borno. Mutanen Borno ne suka zauna a gurin, ake ce mata Haratul Borno. Yawancin Shari'il Mansur duk yana cikin wannan, duk 'yan Najeriya sun san Shari'il Mansur. To Shari'il Mansur duk yawancin mu'zamin sa yana cikin wannan yankin. Haka nan a abin nan Hafayir, unguwar Hafayir ta ba duk tana ciki. To akwai rijiya da suke kira Bi'ir Zituwa a dan wannan gurin, rijiya ce har yanzu tana nan, ana ce mata Bi'ir Tuwa ko Bi'ir abin nan. To anan Annabi sallallahu alaihi wasallam ko lokacin da ya zo fathu Makka, a daidai wannan wurin ya abin nan rundunar Annabi sallallahu alaihi wasallam suka sauka. Yawanci mutanen Maroko da irin yan dai Magharib al-Arabi ɗin nan, in suka zo ai ba sa san su bar Makka ba su je sun ziyarci wannan rijiyar ba. Tana nan har yanzu, kuma har yanzu tana da ruwa, sai sun je sun jawo ruwan sun sha, duk da ba ce tana da wani falala ba, da hadisi shi ba faɗi falalar ruwan ba, amma dai mutane sun bai da shi mai falala. Wa yabitu hatta yusbiha. Anan Abdullahi dan Umar, anan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kwana har garin Allah ya waye. Yusalli subha hina yaqdumu Makka, har ya sallar asuba lokacin da ya taho Makka. A cikin Sahih Bukhari a Kitabul Hajj ya rawaito hadisi daga Nafi' daga Abdullahi dan Umar cewa annahu kana idza aqbala, Abdullahi dan Umar in ya taho Makka bata bi zituwan, sai ya tsaya a wannan wuri ya kwana hatta idza asbaha dakhala. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance in ya zo yana kwana a gurin sannan ya shiga. To shi ma in ya zo baya shigewa Makka sai ya kwana. Yanzu gidajen mutane ne, sai tituna Share Mansur, ka je ka kwana Share Mansur ka ce ba haka ƙara saka yi umara ba. Sannan sai ya shiga Makka. Yake cewa wa idza nafara marra bi dhitiwan, haka nan in ya baro Mina, aka gama aikin hajji, ranar da zai baro Mina ranar 12 ko 13, to tana yake biyowa, sai ya biyo ta wannan wurin, sai ya kwana a nan, garin Allah ya waye, sannan ya ƙara ya shiga Makka. Kuma in ya yi haka sai ya ce haka ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi, sai ya ce haka na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi, saboda haka shi ma sai yake yin haka. A lafazin Muslim yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bata bizi tiwan hatta asbaha, ya kwana a wannan wurin shi Zutsuwa har garin Allah ya waye, thumma dakhala Makka, sannan ya shiga Makka. Qala wa kana Abdullahi yaf'alu dhalika, Abdullahi dan Umar shi ma haka yake yi. A wata ruwayar yace hatta sallar subha, har sai da ya sallaci asuba. A lafazin Muslim da Abu Dawud yake cewa annabna Umar kana la yaqdumu Makka illa bata bi tuwa. Ana cewa tuwan, ana cewa tawan, bil fathi, bi fathi ta'i wa bi dhammiha, yace tuwan ko tawan. Kuma ana faɗarsa bil qasri wa bil tanwin, ana cewa tawan, zutuwa ko zutuwan. Akwai qira'a ma da duka wannan din. Naka bil wadi al muqaddas tuwa ko tuwan.
A ruwayar Muslim da Abu Dawud cewa Abdullahi dan Umar la yaqdumu Makkata illa bata bi Dhi Tawan, baya zuwa Makka sai ya tsaya wannan zutuwa ya kwana a gurin, hatta yusbiha wa yaghtasil, sai ya kwana yayi wanka, thumma yadkhulu Makkata naharan, sannan da rana sai ya shiga Makka. Wa yadhkuru an annabi sallallahu alaihi wasallam annahu fa'alahu, yake cewa haka yaga annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Saboda haka duk sanda zai zo umara ko hajji to ba zai karasa cikin Makka ba sai ya tsaya nan gurin ya kwana, sannan kuma da rana ya shiga. Wa musalla rasulillahi sallallahu alaihi wasallam zalika ala akamatin ghaliza, ghaliza ay azima, kamar yadda zuwa wata ruwayar wani babban wato tarin tudun ƙasa, anan annabi sallallahu alaihi wasallam yake sallah. Ce laysa fil masjid alladhi buniya thamma, ba a masallacin da aka gina a wajen ba, wato aka gina shi bayan annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi baya bai yi sallah a cikin masallacin ba, ya yi sallah ne a ƙasa, ƙasa da ƙasan masallacin a wurin wani tarin ƙasa. A cikin littafin al-Azraqi akhbaru Makka, mujalladi na 2 shafi 201 ya kawo cewa Zubaida ita ta gina wannan masallacin daga baya lokacin daular Abbasiyya. Haka nan al-Azraqi cikin wannan littafin nashi akhbaru Makka ya fitar da ruwaya daga Musa ibn Uqba cewa Nafi ya gaya masa cewa Abdullahi dan Umar shi kuma ya gaya masa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kana yanzilu bi dhi tiwan hina ya'tamir wa fi hajjatihi hina hajja. Annabi yana sauka a wannan gurin zutuwa lokacin da ya tafi, lokacin da yake tafiya umara, haka nan kuma da lokacin da ya tafi hajjinsa, lokacin da ya hajjinsa ta ban kwana, tahta samuratin, ƙarƙashin wata itaciyar goruba, fi mawdi'il masjid, a wurin da daga baya aka samu masallaci. Faɗuwa yi?